Danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.
Mace ce ta tafi yaji, wato suka bata da mijinta, ta tafi gida amma ba saki ba. To tana can wurin kuma sai Ubangiji ta Allah ya karɓi rayuwar mijin kafin a sasanta ta dawo gida. To sai ta zo za ta dawo ɗakin mijinta ta yi ta kaba, sai uban mijin ya ce a'a, ta koma gidansu ta je ta yi ta kaba a can. Menene abin yi? A hakikanin gaskiya, idan mace mijinta ya mutu, inda shari'a ta tabbatar ta zaman ta kaba shine ɗakin mijinta, sawa'un gidan da yake mallakarsa ko da gidan haya ne. Ko da gidan haya ne, a nan ne za ta zauna ta yi ta kaba. Sai dai shi mai gidan hayar ya yi haƙuri kuma ya lura da halin da ta shiga ciki, ba hali ne ma na a tuntube ta kuɗin haya ba. Idan ko har rashin tausayinsa ya sa sai ya nema, to a sami yan uwa musulmi ko cikin danginta ko cikin dangin miji su biya kuɗin hayar na zaman da za ta yi ta kammala ta kaba. Amma ka'idar ta kaba, mace tana yi ne a ɗakin mijinta. Wannan shine nassi ya tabbatar daga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka abin da wannan uba yayi, wato uban miji, bai dace ba. Kamata yayi haƙuri ta koma ɗakin mijin ta je ta yi ta kaba a can, dan shine yafi dacewa da shari'a. Sannan kuma zaman ta kaba zama ne da mace za ta yi, za ta kauracewa ado, don zama ne da ya ƙunshi ibada. Mace za ta kauracewa dukkan dangin kayan ado. Tufafi ba za ta sanya na ado ba, za ta sanya tufafi ne waɗanda suke ba yabo ba fallasa. Sannan ba za ta yi amfani da man shafawa ko turare ba. Sannan ba za ta yi amfani da sabulun wanki ko sabulun wanka mai ƙanshi ba. Sannan ba za ta yi kitso ba. Sannan ba za ta yi lalle ba. Sannan ba za ta rinka sanya kwalli ba har tsawon wata 4 da kwana 10. Sannan ba za ta fita ba sai in fita ta zama ta dole, ta larura, kamar zuwa asibiti ta je ta dawo. Amma ta je aiki ta dawo, wannan bai halatta ba inda tana cikin takaba. Ko a ce ta je makaranta ta ɗauki darasi ta dawo ta ci gaba da zama da abin nan ɗakin Ka'aba, wannan bai dace ba, ko alama bai dace ba, ba daidai ba ne ba. Mace ba ta fita sai in fita ta zama ta dole, ta larura. Ba za ta kitso ba, ado ne ai. Ba za ta sa kwalli ba ma. Da wanne ne mace za ta fi buƙata tsakanin sa kwalli da yin kitso? Kwalli aka fi buƙata. Amma lokacin da wata mace ta zo wajen manzon Allah ta ce idan tana ciwo ta sanya kwalli, manzon Allah ce wata 4 da kwana 10 kadai, da a jahiliya ba shekara ɗaya kuke ba, ba ku sa kwalli ba. Sai yanzu da an ce ki wata 4 da kwana 10, ya ce ba za ki sa ba har sai wata 4 da kwana 10 sun wuce. Kitso ai kwalliya ne, ta haka ba za ta yi kitso ba. In na da na kanta sai ta ƙyale shi aka har wata 4 da kwana 10. In kuma ta kunce, to shikenan sai ta dan lullubce gashin kanta ta yadda ba zai zuba ba, amma ko ba ado ba, ba za ta yi ado ba. Dan dukkan abin da zai ɗauki ma'anar ado an haramta wa mace ta yi shi a cikin kwanakin ta kaba. Sannan ta kaba mace tana shiga ne da zarar mijinta ya rasu, tana jin labarin mutuwarsa, shikenan sai ta tashi ta cire kayan adon da ke jikinta. In fuskarta akwai hoda, baki lebanta akwai jan baki, sai ta je ta wanke ta goge da niyyar ta shiga ta kaba, ba sai wata mace ta zo ta shigar da ita ba. Sannan kuma idan wata 4 da kwana 10 suka wuce, shikenan ta fita daga takaba. Ba a jiran kuma sai wata mace ta zo ta fitar da ita daga takaba, irin yadda ake na al'ada ɗin nan, wanda al'ada ce ba addini ba. Mai tambaya ta gaba na cewa sun sami saɓani tsakanin shi da mijinsa, kuma abin da mahaifinsa, amma abin da ya fahimta, wato matar mijin take ziga, wato matar mahaifin nasa ita take ziga mahaifinsa. Da haka ko da ya yi masa dukkan wani alheri baya karɓa, sai ta hana shi karɓa. Da haka ki so a yi wa'azi ko a ja hankali game da wannan. Ya to bai dai dace ba kan mutum ya riƙa gaba tsakanin shi da ɗansa, a ce mace ta shiga tsakaninsu ko wani abu na duniya ya shiga tsakaninsu, wannan bai dace ba. Duk irin laifin da ɗanka ya maka, idan har ya zo ya nemi ka yafe masa, ya nemi ka yi masa rangwame, to abin da shari'a ta ladabtar da mu akai shine sai ka yafe masa. Ubangiji ta'ala ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ya kamata mutane su rinka yin afuwa, kuma ya kamata su rinka kawar da kai idan an yi musu abu, su daina ɗaukan cewa sai sun ɗauki fansa. Da haka bai dace ba mahaifi ya kullaci ɗansa a zuci har ɗan yana ta ƙoƙarin bin shi ya nemi ya yafe masa, ya nemi tuba, amma kuma ya ƙi karɓan tubansa. Wannan ba daidai ba ne ba. Ai kai ma kana sabawa Allah a kowane yini. Ubangiji ta'ala ya yi haƙuri bai kama ka da laifinka ba. Ubangiji ya ce walau ya akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka alaiha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. A wani wurin Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Inda Ubangiji ta Allah na kama mutane da zaluncin da suke yi, da babu wanda zai rage a ban kasa. Inda Allah na kama mutane da irin laifukan su, da kayi laifi Allah ya kama ka da shi, da na yi da kin yi da yayi, Ubangiji ya kama mutum da laifin, da yanzu babu kowa a ban kasa. Yasa manzo Allah ke cewa dukkan dan adam mai kuskure ne, sai dai wa khairul khata'ina tawwabun. Mafifita cikin masu wato ainihin kuskure su ne wanda suke ƙoƙarin tuba zuwa wajen Ubangiji. Kuma kamar yadda Ali Imran ta bayyana, wallazina idza zalamu anfusahum, wallazina ka idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wato waɗanda idan suka aikata wata alfasha ko suka zalunci kansu, nan take sai su tana da Ubangiji su koma zuwa ga Allah. To haka ake so bawa da ya sabo ya tuna ga Ubangiji ya koma zuwa ga Allah, sai Allah ya yafe masa. Haka Ubangiji yake, da an koma gare shi sai ya yafe. To kai ma ya kamata idan aka yafe, idan aka nemi ka yafe, to sai ka yafe. Da haka bai dace ka kullaci ɗanka a zuci ba.
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.